الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك، لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به، ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله، لا يأتون بمثله، لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai rahama mai jin ƙai, wanda cikin rahama sai arzita mu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin tunawa da sarkin musulmi a Ibrahim Dasuki, a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, reshen jihar Sokoto, domin gabatar da launching da kuma abin da ya shafi al'amari na tafsiri na Alkur'ani. A al'ummar musulmi, addinin musulunci addini ne wanda yake ba don kowa ake yin sa ba sai don Allah. Addini ne wanda yake Allah ake yi mashi. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halicci kowa. Idan ka bautata masa, ka yi masa ɗa'a, kai zai amfana.
Idan ba ka yi masa ɗa'a ba, kai zai cutatar, domin mummunan abin da zai biyo baya kai zai koma ma. Don haka ita wannan ƙungiyar mai albarka ƙungiya ce wadda yake take faɗi tashi ba don komai ba sai don ganin cewa addinin Musulunci ya wato yi tasarrubi, ya watsu, ya yana so ko'ina a faɗin ƙasar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Wanda muna ganin haka ga manya-manyan malamanmu suna shiga lungu da saƙo a kowane ɓangare a wannan Najeriya, wato domin isar da wannan saƙon na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'annan a lokaci ɗaya ba su da lokaci nasu. Idan ka ɗauko tun daga shugaba a Sheikh Abdullahi Balalau har ya zuwa ga sakatarensa a Sheikh Muhammad Kabir, har ka biyo ƙasa har zuwa mataki na jihohi, har zuwa mataki na ƙananan hukumomi, za ka ga cewa wayannan bayan Allah lokutan su ne wasu kai amfani da su ba don komai ba sai don su isar da saƙo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan wannan saƙon na Allah Subhanahu wa Ta'ala, an umarce ni, an umarci alaramma, an umarci shugaba, an umarci shugaban majalisar malamai, an umarci dukkan kowa da kowa na wannan addini ya tashi ya yi shi. Amma a lokaci ɗaya, bancin nasu na ɓangaren ƙashin kansu, suka ga cewa ya dace kuma su tashi su isar da wannan alkhairi da wannan taimako da wannan sanarwa ta addinin Musulunci ga ɗaiɗaikun al'umma na wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da wannan Afirka ɗin tamu baki ɗaya. Amma kuma a lokaci ɗaya, nas'alullah salamata wal afiya, sai ka ga waɗannan manya-manyan malamai bayan Allah waɗanda suka yi sacrifice ɗin rayuwarsu, suka yi sacrifice ɗin time ɗinsu, suka yi sacrifice ɗin komai nasu don gudanar da wannan addini, sun za abin suka, sun za abin zargi, sun za abin tuhuma, sun za waɗanda ake ganin cewa waton kamar waton abubuwan da ake samu kwashewa suke. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Sa'an nan kamar yadda a kakana ya sauka, ko da yake ya ce babana na, amma ni ina na akan matsayin kakana ne. A ya nuna cewa ka yi lissafi na yanayin rayuwa yadda take a wannan lokaci. Ka diba ka gani yadda rayuwa ta kasance a wannan lokaci. Ka fara da ƙashin kanka, kai kanka. Fanzur ila nafsika summa intaqila lil alamil ulwi summa sufula. Ka fara da ƙashin kanka, ka ga yadda yaya rayuwarka da rayuwar gidanka take gudana. Za ka ga cewa kai ma ƙaƙa ka ƙarasa, ballantana wanda ya kwaso aiki wanda yake baka ko san yadda za ka sawwara shi ba. Wallahi taimakon Allah ɗaya ne ke tafiya da waɗannan bayan Allah. Amma kuma a lokaci ɗaya sarkinsu ake yi, su ba da lokacinsu, su ba da komi al'amari nasu, kuma su sa dukiyarsu. Amma malamai yanzu su ne abin zargi, su ne abin tuhuma. To al'ummar da duk ta kasance haka tana cikin yanayi wanda yake mai ban tsoro. Neman da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take yi na a taimaka, mu sani isar da addinin Allah a cikin al'umma haƙƙe ne fa na gwamnati. Mu san da wannan haƙƙe ne na duk waɗanda aka ba jagoranci, ya zamana cewa sun kula da abin da ya shahi addini shine na farko, ba ma abin da ya shahi wai kwanciyar hankali da lafiyarsu da securitinsu da abin da ya kama da haka ba. Farkon abin da al'umma, abin da Allah maɗaukakin sarki ya azama kowane shugaba idan yana shugaba shine na farko, yaya addinin waɗannan al'umma zai kasance.
Sun bi musulunci, suna bisa ga tabarki madaidaici, sun bi karantarwa ta Alkur'ani, sun bi karantarwa ta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine primary assignment in kowane shugaba. Kafin a dawo akan abin da ya shahi ɓangaren security, kafin a dawo abin da ya shahi ɓangaren more rayuwa. To don haka waɗannan bayan Allah su ne suka ɗauke wannan mas'uliya ta shugabanni. Don haka ya cancanta a taimaka musu wajen ganin cewa wannan al'amarin ya ci gaba, a taimaka musu wajen ganin cewa an samu nasara wajen gudanar da addinin musulunci na al'umma. Wannan ƙungiyar mai albarka babu abin da aikinta face isar da wa'azi lungu da saƙo, dare da rana, safe da marece. Idan kana bibiyarta, in dai kana wa Allah, ka san Allah, ka san wannan aikin suna yin sa bi jiddin wa ijtihad. To amma a lokaci ɗaya, shin na ba da lokaci na, na ba da time ɗina, na ba da duk wani ƙarfi nawa, kaga tun suna matasa suke cikin wannan aiki, kuma sun ba da dukiyarsu, sa'an nan kai ba ka cancanta ka ƙara ba domin wannan al'amarin ya ci gaba. Wannan shi an manufa ta launching, shi an manufa ta abin da ya shahi neman taimako ga al'umma, ba wai don su sa su ci aljihunsu ba, ba don wai su yi wani arziki da wannan ba, a'a, domin a ci gaba da wannan mas'uliya wadda yake haƙƙe ne na kowa, wanda wajibi ne Allah ya aza wajibcin wannan ga kowane musulmi ya ga cewa addinin musulunci ya ci gaba. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake tuhuma, yaya aka yi da waɗannan kuɗi, bara an samu, kuma bana a ce a yi, wata shekara kuma a ce a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul awwalina wal akhirin, shine wanda yake ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci bisa ga son rayuwa, in huwa illa wahayun yuha. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to wahayi ne aka yo masa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kuskure. Don shi ne al'umma ta sunna, al'umman musulmi suka haɗu akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kuskure. Wannan shine manhaji na ahlus sunnati wal jama'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a lokacin da ƙarnin da ya fi kowane tsalki a tarihi na rayuwar duniya. Khairun nasi qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Hiyayyen tsara ita ce tsarar da ni kasance a cikinta, sannan masu bi mata, sannan masu bi mata. Idan ka yarda a tsaran manzo sallallahu alaihi wasallam shine mafifici, ka yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul awwalina wal akhirin, shine mafificin na farko da na ƙarshe, kuma ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya furuci da son rayuwa, duk abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa, to yaya shi ya nemi taimako a zamaninsa? Yaya? Wannan tambaya ce ya kamata a yi ma al'umma masu shubuhat. Ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a tana shirya launch. Shi a tambayar da za a yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin neman taimako da ya yi domin addini ya ci gaba, shin ya yi shi ne bisa ga son rai? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya nema su bayar da dukiya domin addinin Allah ya ci gaba, shi bai daidai ba? Dama manhaji na wannan jama'a, manhaji na wannan ƙungiya shine tatbiqu ma fi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin ɗabbaka abin da ke cikin Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan haka tabbi wannan manhajin, kuma a lokaci ɗaya a zarge ta. Baya yiwa a gudanar da addini. Baiti na ƙarshe a cikin Ishiriniya, ina mallaman zaure?
Baiti na ƙarshe a cikin ishiriniya, mi mai ishiriniya ya ce tun cikin ƙarni na kusan 7 aka yi shi, yau ya fi shekara 700 da barin duniya. Yake cewa iza dinu lam yakmul wala kanat duniya, addini baya kammala in babu duniya. Addini baya kammala idan babu duniya. Ba a ta iya tahiya wa'azi alaramma in ba a sa ma mota mai ba. Bayiwa a je wa'azi idan ya zamana cewa ba a tanadi abin da za a shirya na kula da shi wannan wa'azi din ba. Yanzu na hannu fi alamin hadara, muna lokacin ci gaba. Wa'azi yana buƙatar waɗannan ga suna an kakkafa gabanmu domin wa'azin nan ya isa ko'ina. Shin don Allah banza ta kawo su? Shin na taho ina wa'azi kullum in je in yi wa'azi, mala Dr. Abubakar, Dr. Abdullahi ya je wa'azi, Dr. Abdullahi wannan shi ma ya je wa'azi, shugaban majalisar malamai ya je wa'azi, ya ba da lokacinsa, ya ba da time ɗinsa, sa'annan kuma komi shi zai ɗauko ko shi kowa zai ɗauko su malaman nan ya zan su za su ɗaukar nauyin kuma da'awar ta jiha baki ɗaya. Hal ya ta'atta hazal am? Wannan al'amari yana yiwuwa? Mu sani wa mas'uliya ce ta gwamnati karantar da al'umma addinin Allah. Haka aka yi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mas'uliya ce ta a gwamnati ta karantar da al'umma addinin Allah. Haka aka yi a lokacin sahabi Abubakar, haka aka yi a lokacin sahabi Umar, haka aka yi a lokacin sahabi Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Sa'an nan ya kasance ana neman taimako, an nemi taimako ga sahabi Abubakar kamar yadda dokta ya faɗa, an nema ga sahabi Usman da sauran manya-manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ga wannan lokacin ba su kawo shubuha ba. Me ake yi da kuɗi? Me aka yi da kaza? Ka ba da abinka saboda Allah domin a ɗaukaka kalmar Allah, ka bar ma Allah. Ai shi wanda aka ba idan ya zalunci, ai ba kai ne za ka tambayarsa ba. Ai akwai yau matubular sara'ir, akwai ranar tonon asiri. Kuma kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sa'annan ta yaya za a tara al'umma masu tunani, masu hankali, masu lura? Ka tattara kuɗinka shikenan sai zan duk jama'ar da annan waɗanda ke kula da wannan ƙungiya, ko kuma idan mataki ne na ƙasa, waɗannan duk manya-manyan malaman da an gare mu suna da ayyuka. Wasu manya-manyan masu kuɗi ne. Yanzu kamar Sheikh Bala Lau za ka cewa wai ya taimaki da taimako, wanda ya gadi kuɗi, jama'a, wanda ya gadi kuɗi. Amma abin da duk aka ce maka na jama'a ne da yawa, musamman ƙasa baki ɗaya, balma in ce West Africa, to dole ne sai an haɗa da taimako na al'umma, kamar yadda wane ya basuwa kai ma ka basuwa. Domin Allah maɗaukakin sarki yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah ya yi tambaya. Kaga sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala ta san ana taimakekeniya. Sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala ta san ana ɗibar dukiya a basuwa saboda Allah. Don shi na ma ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani suka zo suka yi magana akan zakka, suka yi magana akan sadaka. Na Allah maɗaukin sarki yana cewa wane ne zai ciyar da duk zai ba Allah maɗaukakin sarki rance, sai Allah maɗaukakin sarki ya lullunka masa linkin balinki. Kaga kenan an san cewa akwai neman taimako. Don haka al'ummar musulmi, mu bar mummunar tuhuma ga shugabanninmu, mu bar mummunar tuhuma ga waɗanda yake Allah maɗaukakin sarki ya aza jagorancin su a kanmu. Idan za ka yi abu, ka yi don Allah.
Wannan shine hadisi na farko wanda ya zo a cikin abin da ya shahi wato Sahihul Buhari, shine kyakkyawan niyya. Innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha aw yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wanda wannan hadisin Buhari da Muslim na ruwaito shi. Hadisin da ko Buhari da Muslim na ruwaito, qata ajjahizatu qawla kulli hadidin, ta faru ta ƙare, an ƙare. Domin marwiyu zaini fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa shartuhuma fa shartu awwalin fasanin summa ma kana ala sharti fatan gairihima. Duk hadisin da Buhari da Muslim na ruwaito, to an kai ƙarshe. Don haka ko mina na ka ɗauka, in naira 1, in naira 2, in miliyan 1, in miliyan 2, in miliyan 3, in miliyan 10, in miliyan 30, ka ɗauka ka ba Allah, ka hannunta shi inda ka hannunta, kada ka koma yin bincike a kai. Domin idan ka yi ne don Allah, to Allah ya sani, kuma wallahi zai baka cikakkiyar ladarka. To mi anna bincike bincike, mi anna mummunan tuhuma? Zannu bil mu'minina khaira, zannu bil mu'minina khaira, ku yi kyakkyawan zato ga muminai. Kuma wal mu'minu, mumini na ƙwarai shine wanda ke bibiyar uzurra, ya nemi mutum ko da an ce ai wani ɗan kaza ne, sai ya ce a'a, ni kan ban yarda da wani kaza yake ba. Amma an ce ai wani da wani kaza suka yi, ka ce haba, ai dole na sani lalle suna yin haka. To mumini bai yin haka nan. Don haka da kaji mutum yana tuhumar shugabanni na addini, ƙaƙa ake da kuɗi, to ya binciki imaninsa, ya binciki imaninsa, saboda ka ba su saboda Allah ko an ba su saboda Allah, to shi kenan. Domin Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya zamana ke sakan kama bayi abin da suka kasance suna aiwatarwa. Al'ummar musulmi, wannan ƙarnin da muke ciki ƙarni ne wanda wasu magabata sun ce na hannu fi zamanin ƙalla khairuhu wa kasura sharru. Muna cikin zamanin da alkhairin sai ya yi ƙaramci, sharrin sai ya yi yawa. Idan ya zamana cewa al'umma ta musulmi ya kasance wato sun kai kul ga abin da ya shahi tuhuman malamai, to an samu matsala. Wallahi akwai, muna cikin wani yanayi mai ban tsoro. An dai gama da duk wasu manya namu, to yanzu malamai ne an kadiramma ake son sai an wato kawo obstacle, an kawo matsala, an kawo a lot of problems tsakaninsu. To mu yi taka tsantsan, mu kyautata niyyarmu, mu kyautata al'amuranmu, mu yi komi don Allah. Wato al'ummar musulmi, barin Alƙur'ani da hadisai da muka yi, wala shine ya haifa muna da wannan, shine ya haifa muna da wannan, yasa abubuwanmu suna shiga cikin wani yanayi. Don shi ne ya zama na al'umma ta kasance, nas'alullah salamata wal afiya. Muna ganin yanzu lalle kamar ga zahiri an fahimci addini, amma kuma koyo shi sai a ga yanayi yana canzawa. Ni ke kawo haka nan? Irin waɗannan slight mistakes ɗin da ake yi, irin waɗannan kurakuran da kana ganin su ba komai ba, alhali kuma girma gare su in wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kyautata ma shugabanninmu zato, sa'an nan kuma al'ummar musulmi mu yi ƙoƙari mu taimaka ma wannan ƙungiya mai albarka. Wallahi wannan ƙungiya, ko kana so ko baka so, ko ka yarda ko baka yarda ba, ta kawo ci gaba ga fahimta addinin musulunci a wannan ƙasa da ma Afirkacin duniya baki ɗaya. Ko kana so. Sannan kai alaramma, yanzu duk wani wanda ya ce shi ko bai hito ya shiga cikin ƙungiya ba, ko bai shiga cikin ƙungiya ba, inda ya ce shi sunna zai yi, ni ake ɗaukarsa?
Faɗa mini. Ɗan Izala za a ɗauke sa. Da ka ce sunna za kai, ko baka shigo cikin ƙungiyar Izala ta Kaduna ba, ko Izala ta Jos ba, ko cikin salafiyanci, to wallahi ɗan Izala kake. Matsuwar kai yadda da cewa sunna kake. Don haka sunna, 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 wannan ita ce. Don haka mu yi ƙoƙari mu taimaka ma wannan ƙungiyar mai albarka ta ci gaba da wannan aikin da take yi domin neman yarda Allah, domin duk lokacin da ya zamana cewa waton aka bar karantar da addinin Allah, aka bar yaɗa shi, to hushi fa na Allah subhanahu wa ta'ala zai wanzu a cikin al'umma. Akwai wata magana da mai risala yayi, tare da cewa akan yare ne, amma kuma ni a lokaci ɗaya ina ɗaukar ta a faɗi baki ɗaya. Yana cewa: wa aula ma'uni bihin nasihun wa ragiba fi ajrihi ragibun isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina li yarsaha fiha. Mafificin abinda masu nasiha suka yi nasiha a kansa, masu kwaɗayin lada suka yi kwaɗayin lada a kansa, shine sadar da alhairi ga zukatan 'ya'yan musulmi. To nan shi ya gani sadar da alhairi ga dukkan al'ummar musulmi. Babu alkhairin da ya kai al'umma ta kasance waton ana karantar da littafin Allah. Duk al'ummar da ta kasance tana karantar da Alƙur'ani, to wallahi ba ta cikin hushin Allah. Littafin Allah shine mafificin littafi, shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara 23 yana fafutuka da kafirai domin wannan littafin ya tabbata. To duk al'ummar da ta kasance babu aikin da take sai yaɗa wannan littafin da yaɗa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk abin da ka bata, in duk ka ɗauki abin da ke cikin jihar Sokoto ka ba shugaba don a ci gaba da karantar da Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kaɗan ka yi. In mun yarda, in ba mu yarda ba, haka al'amarin yake. Domin littafin Allah shine wanda ya zama na cewa duk inda ake karantar da shi, hushin Allah subhanahu wa ta'ala baya tare da wayannan al'umma ɗin. Tare da cewa mai risala ya ce: inna ta'alima sigari li kitabillahi yutfi'u ghadaballah. Karantar da 'ya'yan musulmai littafin Allah yana kuranye baki, wato hushi na Allah. To ba ma yara ɗaya ba, har da manya. Nahnu fi amassil hajati ila ta'alimi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin buƙatuwa da ƙishirwa na sanin littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ba za ya yiwu ba sai da taimaka ma masu wannan aiki. Wannan aikin kuma ga ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tana da masallatai, tana da makarantun ne na karantar da yaren in yaren kake magana, tana da wurare an shida ilmiya wayanda take ko'ina, sa'annan tana zagayawa lungu da saƙo a wannan jiha. Ni na san haka tsakanina da Allah, ni ban san ainihin jihar Sokoto ba sai a cikin Izala. Dori kihin rijiya nake. Ta hanyar albarkacin shiga lungu da saƙo na wa'azi, Allah ya taimake ni na san wannan jihar sani na hakika ne. To wato wannan aikin da take yi, wani lokaci ka ga tsakiyar dare wurin da ake tunanin a sace ku, kun tafi kuna can, amma wani wai wasu suna nan suna ganin an kwashe kuɗi an canye, an samu an yi lancin, an kwashe kuɗi an canye. Mutum yana can ya yi sacrifice ɗin rayuwarsa. Kowane lokaci 'yan kidnapping na iya sace shi, a ɗauke motar, a ɗauke mallaman. Shi bai su wayannan malaman ba su ji ciwon su koma ba, jibi su koma gata su yi su nace akan wannan. Amma kuma a lokaci ɗaya ɗan abin da ake basuwa shine ake ganin cewa an ba da wani abu, kuma yaya aka yi da shi? Wallahi al'ummar musulmi, wannan ƙungiya Albarkar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukarsuwa sanadiyarta a wannan ƙasa tamu. To duk musulmi wanda a mu gyara alaƙar mu da Allah Subhanahu wa Ta'ala, la shakka waɗannan duka wala sai da kuɗi. To kuma shi al'ada ta ɗan adam, idan ya ba su yau, ya ba su gobe, sai ga cewa shi ya gaji. Wala turajjil wudda mimman yara annaka muhtajin ila falsihi. Kada ka yi tsammanin so ga wanda ya ga koyon shi kuɗinsa kake so. To shine ka faruwa nan. To ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ɗaiɗaikun afradi ɗinta da membobinta da shugabanninta, ba wasu ne kake ba kuɗi ba fa. Mu gane wannan, ba shugaba ne kake ɗaukar kuɗi millions of naira ka bashi ka ce ya je ya yi lalurar gidansa ba. Mu san da wannan. Kuɗin nan da ake tarawa ba shugaban majalisar malamai ne ake tattarowa a tattaro a ce to a karamakumullah tahi a gyara gida, ba haka ba ne. Kuɗin nan gudanar da addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne za a yi da su bisa ga amana. To amma sai a dinga ɗaukar malamanmu, a dinga ɗaukar cewa an yi launching shekarar can da na gabata. A aika kayi budgeting ɗin gidanka shekarar da ta gabata, bana kenan ba za ka yi budgeting ɗin gidan naka ba? Eh, ko don shi yana addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi kenan an ba su bara, bana babu buƙata. To wannan addini addini ne wanda yake rayuwa kai gaba ɗaya ta rayuwar duniya, Allah maɗaukin sarki ya riga ya ƙaddarto cewa aiki ke sa a tashi, sai ka tashi ka yi aiki sa'an nan za a samu. Don haka sai an sa kuɗi, an sa ƙarfi, masu ilmi sun sa hikimarsu, sa'an nan da'awar nan za ta gudana. Malamai waɗanda ke wa'azi sun ba da tasu gudunmawa, shugabanni sun jagoranta, ku kuma masu hali ku taimaka ma addinin Allah domin a tahi ku da ba za ku iya shiga lungu da saƙo ba a cikin sassanin jihar nan, sai ya zamana ku ko kun ba da taku gudunmawa. Shine manufa ta wannan launch. Don haka mu gane wannan, mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu yi don Allah, mu bari don Allah. Wannan shine abin da zai sanya wato mu samu gida na lahira. Mu sani wallahi, ko mu yarda ko kada mu yarda, abin da kabba Allah Subhanahu wa Ta'ala shine kawai abin da za ya amfane ka a gaban Allah. Sa'an nan mu auna mu gani, duk rayuwar da kai fa a nan duniya, kwancin da za ka yi a cikin kabari sai ya yi ad'afun muda'afatul muda'afa na shekaru. Wani shekara 60 ɗaya zai yi a duniya, wani 50, wani 40, amma zai yi ƙila shekara 100,000 a cikin kabari. To me yasa kake wasa da rayuwarka dawwamamma akan temporary rayuwa? Ya haɗi ba duniyar daniya, innaha sharakun rada, darun mata ma an darun mata ma ha au kama qala sha'ir. Sai zama na cewa wannan rayuwar ta riga ta ƙare. Kuma mu sani, innal manuna hiya sabilu, faman yakun lan yantahijhu birijlihi faka anqadi, wad-dahru milmaru al-fata, fa idza rada minhu ila amadin yu'ammiruhu radi, bayna jawad al-mar'i yuhdiru nahwahu liyahuzahu iz hawa quwwata malhadi, sahamun li aghrad an-nufus musaddadun, man yarmi min muhaj al-baraya yuqsadi, وهبالة كل الأنام رهينها من آئل متكفف أو قسرد، وممجد هشد الموالي وأتلا في ملكه ومؤبد لم يهشد. In ka yarda, in ka yarda, wallahi rayuwar da za ka yi kuma rayuwar ta temporary ce ko can ta kabari wallahi ta fi yawa. To me yasa za ka kama tariyar kuɗi kana ɓoyewa kawai don ɗaya waton ɗiyanka da jikokinka, wanda kuma wallahi ko ka bar musu mahi yawa, da ƙyat mahi yawa ka ga dukiyar gado ta yi albarka.
Nan da nan za ka ga waɗannan da aka bar ma ita sun karkashe, sun warwace, ta shattace, ta mazzake, ta zan ba komai ba. Don haka abinda ka ba Allah shine abinda zai amfane ka a gaban Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, shi arzita mu da taimakawa saboda neman yarda Allah. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Tukur Abubakar Bodinga kenan ya gabatar mana da tunatarwa.